To fa jama'a, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Bayan asararriyar ziyarar da Gaɓotar ya kai ƙasar China, jiya dai ya tattaro komatsansa, wato 'yan kasuwar da ya ɗiba masu yawan tsiya, ya kai ƙasar China domin ya yaudari ƙasar China, saboda ya san cewa su ƙasa ce ta son zaman lafiya da kuma ci gaban kasuwanci. Sun tattara sun dawo ƙasarsu. Amma kafin su dawo ƙasar tasu, wani abin mamaki ya faru a filin jirgi. Wato da suka zo filin jirgi, sai suka ɗauko wani ƙaton baho. Dukkan wani tag da aka basu da wani abu wanda suka san cewa a China suka same shi, suka dinga jefawa ciki. Kun san me dalili? Saboda tsoro da firgici da suke da ƙasar China, cewa ta zama fintikau, ita ce ƙasar ta kowace ƙasa ƙarfin technology, wato kimiyya da fasaha. Suna tsoron idan suka tafi da wani tag ko wani abu da ya shafi abin da aka ba su a ƙasar China, in suka shiga da shi Amerika, to zai iya zama wani sanadiyya na tace bayanan sirri da kuma gano dukkan wasu tugu-tugu da munafurcin da suka kukkulla kafin su ƙasar China da kuma bayan komawa su. Jama'a, akwai abubuwa da suka faru da yawa zuwan Gaɓotari na jin kunya da asara da yi, duk da irin shiri da yi, duk da irin shirme da dinga yi kafin ya je. Zan kawo muku dalla-dalla kamar yadda muka ƙoƙari cewa dama sai ya koma zan haɗa muku bayanan da komai da komai in dinga muku dalla-dalla. Ya Allah, ka ci gaba da kunyata Gaɓotari a idon duniya, ka sa ya mummunar mutuwar da duk wani azzalumin da ke wannan zamanin zai karɓi darasin cewa zalunci ba abin yi ba ne.
Shugaban ƙasar Chadi ya gargaɗi gwamnan Maiduguri da kuma gwamnatin Najeriya. Shugaban ƙasar Chadi a yau yau ɗin nan ya fito ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da kuma gwamnan Maiduguri, gwamna Zulum. Ya fito ya tabbatar da cewa in dai abin da yake gani gwamnatin Maiduguri bata ɗauki mataki ba, gwamnatin Najeriya bata ɗauki mataki ba, to ta tabbata da cewa ɗan Boko Haram da sa hannun gwamnatin Najeriya suke aiki. Jama'a, shugaban ƙasar Chadi a yanzu ya gama gargaɗin 'yan ta'addan da suke cikin tafkin Chadi ga baki ɗaya. Yanzu ya tabbatar wa duniya cewa suna nan suna tsallakawa kan tudu, suna tsallakawa kan tudu bakin boda, suna tsallakawa kan tudu. Amma in dai waɗanda suke cikin ruwa ne, a yanzu ya sha alwashin babu su, kuma sai ya gama da su. Sojojin Chadi suna tafiya akan ruwa ta ƙasa. Idan ta kama ta ƙasa, shiga ta ƙasa. In ta kama ta jirgin sama, shiga ta jirgin sama. In ta kama ta ruwa, su shiga ta ruwa. A daidai lokacin da suke haska na'urorinsu, suke gano musu inda 'yan ta'addan Boko Haram suke, da inda suka yi musu kwanton ɓauna, da inda suka saba mabamai, za su dinga tsara sojojinsu suna tafiya har ta ƙasa tafiya suke yi. Sojojin Chad har sun ba suke a cikin ruwa, suna bin hanyoyi da lungunan da 'yan Boko Haram suna zagayewa a kwantan ɓaunan da 'yan ta'adda suka yi musu, suna zuwa suna samun suna kashe su. A daidai lokacin da jiragen sama suke ruwan wuta a tafkin Chadi, a daidai lokacin da jiragen sama suke ruwan wuta da sojojin Chadi suke kutsawa ta ruwa ta ƙasa. A yanzu labarin da yake zuwa mana, 'yan ta'addan Boko Haram masu ƙaryan jihadi, masu ɓata wa addinin Musulunci suna, tsinannu, Allah ya kawo mana ƙarshen ku. A yanzu suna nan suna tsallakawa Dogon Ciku, suna tsallakawa Kangarwa, suna tsallakawa bakin ta Doron Naira, suna tsallakawa wannan dai garuruwan da suke bakin tafkin Chadi wanda suke kan tudu, wanda daga su da kafa ma zaka iya zuwa su Monguno, su Maiduguri. To yanzu suna nan sai tsallakawa suke, suna gudun hijira, suna koma wannan gurin. Kuma wannan gurin da babu ma wata mafaka da za a ce wai yan Boko Haram sun face akan tudu ne, inda a yanzu ya gama gargadar su akan ruwa, inda suka yi shekara 15 suna tafkin Chadi, a yanzu ya fitar da su. To yanzu ya tabbatar da cewa idan gwamnatin Najeriya ko gwamnatin Maiduguri bata ɗauki mataki ba, to ya tabbata cewa 'yan ta'adda da sa hannun su gwamna Zulum, da sa hannun gwamnatin Najeriya, da sa hannun 'yan daudin sojojin Najeriya. Ya fito ya jaddada kuma ya ce bakin tafkin Chadi ya riga ya riƙe shi, baya buƙatar kowa a wannan gurin, baya buƙatar kowa a wannan gurin. Kuma yana kira da so gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki akan 'yan ta'addan da suke gudun hijira, suke tsallakawa eriyan su Kangarwa, eriyan su Dogon Ciku, eriyan su Doron Naira, eriyan su sauran garuruwan nan gabaki ɗaya. Eriyan wannan garuruwan ya ce su ɗau mataki, saboda a yanzu shi ya gama nashi. Yana nan yana bi, idan ta kama ta ƙasa yana bi ta ƙasa, in ta kama ta ruwa yana bi ta ruwa, in ta kama ta sama yana nan. Yanzu ta kai ta kawo har amfani yake da ruwan batir yana zazzabawa 'yan Boko Haram suna narkewa, banda bama-bamai. To yanzu dai shawara ta ɗau ta rage ga 'yan Najeriya. Idan da gaske ta'addancin ake so ya ƙare, to a ɗauki mataki. Idan da gaske ana so ta'addancin Najeriya da arewacin Maiduguri ya ƙare, to ga dama ta zo. Shi dai ya gama nasa, kuma ya tabbatar da cewa yana jira, kuma ba zai taɓa bari wani tafki ko kuma wani tudu da zai bari na yankin na tafkin Chadi ba da zai zama a hannun Boko Haram. Ya riga ya kaɗa su sun koma bakin tudu. Idan da gaske 'yan daudin sojojin Najeriya suke, to su ɗau mataki. Idan da gaske gwamnatin Zulum azzalima take, to ta ɗauki mataki. Wannan dama.
To fa, abin mamaki, amma sai dai wannan ba abin mamaki ba ne. Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci Ta nemi 'yan sa kai na aikin soja a ƙasarta, mutum miliyan 1 take buƙata. Amma kun san mutane nawa ne suka je neman wannan abu? Mutane miliyan 11. Mutane fa miliyan 11 ne suke son su shiga wannan aikin na sa kai na soja. Wanda wannan yana ƙara gwada wa duniya cewa 'yan ƙasar suna kishin ƙasarsu, kuma suna son ƙasarsu, kuma suna tare da shugabanninsu. Amma ya kuke tunani, kuke gani idan a Najeriya ne aka zo aka buƙaci waɗannan mutanen, ko a Nijar aka ce kowa ya zo ya shigo aikin sa kai na soja, kuna ganin za ku iya shiga domin ƙasashenku?